Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Furtawan magana ba shi kaɗai yake nuna alamar kayi magana ba. A cikin yanayinka kaɗai, alamar da ka nuna shi kanshi yakan ba da amsan abin da kake nufi. Za a kira sallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Amma alamar da ka nuna da yanayinka zai nuna alamar cewa ba za ka je ka yi wannan sallar nan ba. Kana so ka ce, ya Allah, ba zan je ne sallar ba. Ba furta kai ba, amma yanayin alamanka da yanayinka a lokacin da ake kiran sallar nan ya nuna ba za ka je ba. Za a ce hayya ala sala lokacin da Allah yana so ka zo ka bauta masa, amma baka je ba. Yanayinka idan ka zauna ka ƙi zuwa ka yi sallar nan, ko kika ƙi zuwa ki sallar nan, ki nuna alamar cewa ba zan je na yi sallar nan ba. Azahar yayi, kana wurin aiki, kina aikace aikace, kana kallo. Alamar yanayinka in ka ƙi tashi ka yi sallah a lokacin nan ya nuna cewa ba ka je ka yi sallar nan ba. La'asar ya yi, shi ma haka. Lokacin magariba ya yi, kana nan kana aikace aikacenka, kana hada-hadanka, ka ƙi zuwa ka je ka yi sallah. Me kake nema? Isha'i ya yi, ka ce bari in bari sai anjima. Mutane a lokacin nan abin da muka koma yi kenan. Allah yana son mu da alkhairi, mu kuma ba mu son samun aljanna. Mun gwammace mu je wurin aiki mu yi awa 12 muna aiki akan naira 3,000, 4,000, 1,000 da za mu samu. Amma ba za mu iya daurewa na mu haɗa sallolin nan gabaki ɗaya ba. In ka haɗa maintenance gabaki ɗaya, ba zai wuce awa 1 ba kacal, awa 1 kacal. Kuma da wannan ibadan awa 1 kacal ɗin nan za ka siya aljanna, ka siya lahiranka. Amma mun gwammace mu je mu samu wani abu na duniya, saboda za mu sami 2,000, 3,000, mu yi aikin awa 12 a rana, ba mu gaji ba. Wani sai kwana yana aiki don dai ya samu wannan kuɗin nan. To yanayin alamar jikinka da yanayinka da alamar da ka nuna ya nuna cewa Allah, ni ba zan bauta maka ba saboda baka bani kuɗi, amma kana aiki a ƙarƙashin wani, shi wannan zai baka kuɗi, shi kuma Allah ba kuɗi zai baka ba. Yanayin alama ka nuna cewa kamar ka ce Allah ba zan yi ba, ba zan yi sallah ba. Ya jama'a mu gane, mutuwa ba tana nan, za ta iya zuwa yau, za ta iya zuwa yanzu, ba ta da lokaci, kowane lokaci za ta iya zuwa. Mutuwa ba ta mutu ba, tana nan. Kuma kabari yana nan a buɗe, mutane suna shiga a yau da kullum, kullum ana kan shiga cikin kabari. Saboda haka mu yi amfani da lokacin da muke da shi, domin yau ne ranar mu, gobe ba namu ba ne. Sai mu samu koma zuwa ga Allah, mu gyara halayenmu. Da fatan Allah ya ba mu ikon kiyaye sallah, domin saboda muhimmancin sallah an ambaci sallah fiye da sau 70 a cikin Alƙur'ani. Muna tunanin sallah wasa ne, sallah ba wasa ba ne. Sallah yana daga cikin ibadan da idan aka duba shi a farkon hisabinka, in dai yayi kyau, to dukkanin sauran ayyuka sun yi kyau. Saboda haka wannan shine nasihata ga al'umma musulmi gabaki ɗaya. Da fatan Allah ya ba mu ikon kiyaye sallah akan lokaci, kuma mu yi shi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kamar yadda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah